Jama'a, mun wuni lafiya. Abin da ya dawo da ni yau, zan ɗan yi diddigi ne akan abin da muke ciki a ƙasar nan. Da alama har yanzu mutanenmu ba ku sani ba, ayya, ba ku sani ba. Inda a ce kun san abin da muke ciki a yanzu haka, kowane ɗan bantan uba zai shiga taitayin shi. Wasu har suna fushi don an hana su wucewa hanya. Wasu suna ɓata rai, mata na cika na batsewa don an ce mata kar ta te biki ba. To ki je, ki zo ki yaɗa wa da 'ya'yanki da mijinki. A kan mene? Ku matafiya, uban wane ne ya ce muku ku yi tafiya? Ba an ce kowa ya zauna a gidan shi ne ba? Eh? Ana dukan ku kuna wani cika kuna batsewa. In ga ɗan bantan buhun uban da zai zo ya gaya mini cewa wai bai ji daɗin abin da an mishi ba, na rantse da Allah ma mutum bulala mishi dukan buran uba. Tunda ba ku ji magana ba, ana zauna a gida, zauna a gida, ba ku ji ba. Na ji daɗin abin da gwamnan Nasarawa ya yi, ya ma tausaya muku da ya baku ma kuna shiga. An ce daga Lafiya yanzu sai an ɗiga danna maka wannan bindiga mai duba ɗumin jikin nan. In dai jikinka ya ɗau zafi, dole ne ka yi parking, ka tsaya kuma a maka, me ake kiran shi nan da Turanci, da Hausa? Ni ban san shi da Hausa ba fa, sunan shi quarantine. Za a quarantine ɗinka. Daga Keffi nan ma abin da ake yi kenan, baka shiga Nasarawa, za a maka quarantine. Ciyamomin ƙananan hukumomi kun mini daidai, gwamnoni kuma sun mini daidai. Eh? Duba abin da gwamnan Kaduna ya yi, baka da abinci a gida ba, eh? Kuma an ce ka zauna a gida, zauna, Allah zai hore. Allah da ya saka ka zauna a gida shi zai baka abin da zaka ci. Amma mutanen mu ba mu jin magana ba. Eh? Gwamnatin nan an san dai mutum bai taɓa cika 10 ba, tara yake. Amma duk da haka ya kamata mu ma mu duba. Kullum ana cewa ya kamata gwamnati ta yi wani abu, gwamnati, kai me ka tashi kai ma kanka? Wannan ba lafiyan gwamnati ba ne, lafiyanka ne, saboda ita kanta gwamnatin ba lafiya ne da ita ba. Eh? Na ma kasa yin ma Hausan gidan ma na dawo. Haba. Abin yana ɓata mini rai. Wai yau, jiya an ma mutane bulala a Karu, har suna ɓata rai, za su yi faɗa da police. In an muku kakab da bindiga za ku gane ba ku da wayo ba. Na ce wani zance ne. Eh? Ku zauna a gida, ku zauna a gida, wannan abu ba ƙaramin abu ne ba. Bari mu ga yanda zai ƙare, amma ina kun ce ba ku zauna ba. Uban da bai zauna ba zai gane ai. Kan zagi na mala hoda. Haba, haba. Jama'a, mu ma kanmu faɗa. Dan ya Rasulillahi. This thing is above what you are thinking of. Na ma juya Turanci. Ayasa. Kuma ba ku san menene ba. Yanzu haka yana cikin gari ne ba. To wallahi tallahi in ya tashi shiga ƙauye da karkara da ruga, na rantse da Allah su ne za su shiga uku. Ba mu fata ba. Amma ku kiyaye, ana ku kiyaye, ba ku ji ba. Har yanzu wasu na ɗauka buhu na te kasuwan ƙauye, an hana ku shiga mota, kun wani ɗauki buhu kuna tafiya a titi te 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 te, kan city bus. Sai ku tafi ai. Inda kun tafi nan, in nan ne ajalin ku dai. To, ni dai ina faɗa ina ƙara, ina faɗa ina ƙara, mutum ya mutu ba mishi wanka ba, ba mishi wanka. Saboda wanda ya muka wanka ma zai iya ɗauka. Haba, eh, irin wannan abu har ina? Don Allah, don Annabi, mutane na na ƙauye, ku ji magana, ku zauna a gida, ku daina yawo, ku wanke hannunku, yi ku wanke ma 'ya'yanku hannu, don Allah, don Annabi. Ba za ku gane ba, a yau ɗin nan, a yanzu haka, inda nake zaune, wallahi tallahi mutane 224 su ne a yanzu haka a Najeriya. A cikinsu mutane nawa ne? Mu muna gani kamar wasa ne wannan abun. Wallahi ba wasa ne ba fa. Haka ne zai zo ya share mu, ya rage mana lamba na mene? Ana ku zauna a gida kuna ganin laifi, kuna wasu ku suna gani ka an gwamnati ne ta yi, wai an kawo annoba, an kawo annoba, shi annoban ba ana kaushi ne ba, ba sai ku yi maganin shi ku zauna a gida ba, in ba buran uba da cin durun uwa ba. Eh? Mutum ya fita a gidan shi. Eh? Kuna fita ana kora ku gida, kuna fita ana kora ku gida, ba ku ji ba. Ayya, ayya.
Talaka, ku ji magana, ku ji magana, wannan ciwo bai san mai kuɗi ba, bai san talaka fa. Don Allah, don Annabi, na roke ku ne. Ban yi magana kuma ba, ban yi ba.